الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani, tafsirin Jalalaini. Yau muna zama na uku, kuma za mu tashi akan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Baqara aya ta aya da take cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Wannan aya kamar yadda al-Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullahi alaihi yake faɗa, yace wa nazala raddan liqawli yahudi lamma daraba Allahu al-mathala bid-dubabi. Wannan aya ya sauka ne dan ya bada martani akan zantukan da Yahudawa suke faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci ƙuda a cikin Alƙur'ani ya buga misali da shi, ya ambaci gizo-gizo ya buga misali da shi. Inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci ƙuda shine fi qawlihi wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Kafirai da suke bautawa gumaka, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce abun mamaki, shi idan ka ce zaka bautawa wani, ya kamata wannan da zaka ƙarar da rayuwarka cikin bauta masa ya zama yana da wani amfani da zai ma, ko dai amfani na jalbul masalih ko dar'ul mafasid.
Yi maka amfani wajen janyo maka wani alkhairi da kai ba za ka iya kawo wa kanka ba, ko yayi maka amfani wajen ije maka wani sharrin da kai ba za ka iya turewa ba. To sai Allah ya ce yanzu waɗannan gumakan da kuke bautawa ba wai maganar su yi muku amfani ba, kansu ma ba sa wa amfani. Ƙarshen lalacewa a rashin ƙarfi shine ƙuda ko? Yau da gunki zai zo a aje wani abu ce wannan abun da gunki ne, sai ƙuda ya zo ya ƙwace shi. To gunkin ba zai iya amso wannan abun da ƙuda ya amshe masa ba, sai in kun je kun amso masa in kuna iyawa. To yanzu wanda ba zai iya taimakon kanshi ba daga kaidin ƙuda, ya kake zato zai iya taimakon kanshi daga abin da ya fi ƙuda? To sai fa ya iya taimakon kanshi daga komai sannan kai ka sa ran zai iya taimakon ka. Sai Allah ya buga misali da wannan. Daman Laraba suna cewa bil misali yattadhihul maqal. Akwai zancen da baya fito maka a fili ka gane sai an buga maka misali. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali da ƙuda akan gumaka, wa in yasluhum dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa talib wal matlub. At-talib wanda ya tsaya ya nema, wal matlub da wanda aka nema a wurin shi, dukkaninsu da'ufa. Sun yi rauni, sun kasa yin komai. To a wani wuri sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali da ankabut, kamasali ankabut takhadhat baita wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut. Gizo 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 gizo. Shi ko wannan ana kwatanta ibadan kafirai da suke yi da bauta ma wannan Allah da suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan kam ai in ma sun yi wani abu na ibada bai wuce irin aiki tukuru da gizo-gizo yake yi ba wajen gina gidan shi. Shi kuma gida ana gina shi ne dan me? Dan yayi maka amfani lokacin zafi sai ya baka inuwa, lokacin sanyi sai ya baka ɗumi, lokacin ruwa sai ya hana maka jiƙewa. Kaɗan daga amfanin mazauni kenan, duk abin da za a gina shi a rufe saman shi. To kaɗan daga amfanin shi na kusa shine lokacin zafi ya baka inuwa in rana ta ƙwalle, lokacin sanyi ya baka ɗumi saboda an kakkare an rufe sama, lokacin ruwa ya hana ka jiƙewa. Banda sauran abubuwa, in ka aje abu ka kulle kana da aminci, in ka shiga kulle wanda abun da baya ciki ba zai iya shigowa cutar da kai ba da sauransu. To ayyukan ibada ana yin su dan su yi amfani a ranar lahira. To amma wannan sai Allah ya ce nasu kam gashi sun yi aiki tukuru, amma bambancin aikin ibadan kafiri da aikin ibadan mumini shine mumini idan yayi ibada yana da manufa, yana kuma da gayar da zai mora, yana da natija nake son cewa. Shine kawan mutum idan ya gina gida, aiki tukuru ya gina gida amma ginin ya masa amfani. Saɓanin gizo-gizo da shi ma aiki tukuru yayi a mustawar shi ya gina gida amma ginin bai masa amfani ba, baya kare masa ruwa, baya kare masa rana, baya kare masa sanyi, ƙarshe ma uwa uba in iska zo zai iya cewa. To shine ibada irin ta kafir. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misalai irin waɗannan da gizo-gizo da ƙuda, sai Yahudawa suke cewa to fa ya Allah da girman shi ya tsaya yana buga misali da ababa maƙasƙanta. To a nan sai abin da ke a ciki kokwanton da suka yi, kasan bai Yahudi baya kokwanton samuwan Allah, baya kokwanton samuwar cewa, baya kokwanton cewa Allah yana aiko annabawa, saboda ya yadda akwai Allah, ya yadda har ya aiko annabin shi Annabi Musa. Baya kokwanto, bai Yahudi baya kokwanton Allah yana saukar da littattafai, ko saboda ya yadda Allah ya saukar da littafi ma nasu sunan shi at-Taura. Yanzu da suka yi wannan inkarin, menene suke so su isa zuwa ga wannan inkarin da suka yi? Kawai abin da suke so su isa shine shakku a cikin manzancin manzan Allah, cewa wannan alƙur'anin da kake faɗa ai da daga Allah ne, Allah ba zai tsaya na buga misali da su ƙuda da su gizo gizo ba, ko ba suna kokonto akan samuwan Allah ba ne, a suna so su kore annabtar. Faɗa musu inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Allah Tabaraka wa ta'ala baya jin, wato baya ƙin buga misali. Shi al-istihya'u sifa ce ana kore ta daga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda duk sifar da take da farko take da ƙarshe, to farkonta yana koruwa wa Allah, amma ƙarshen ja'izi ne a sifanta Allah da shi.
To da haka al-istihya wata sifa ce mai farko da ƙarshe. Da haka ana iya sifanta Allah da ƙarshe, amma ba za a iya sifanta shi da farkon ba. Menene al-istihya wa haƙƙin mutum? Mutum yakan ji kunya idan na aikata abu kaza zai zubar da mutunci na. In na aikata abu kaza zai rage ƙimata da darajata. Wannan shine farko. To sai ya ƙi aikatawa saboda tsoron wannan farkon. Dai in ya aikata abu kaza zai faru. To wannan abin da zai faru natijar aikin shi zai sa sai ya ƙi. To ana iya sifanta Allah da ƙin yin, amma ba dan abin da yake sa ɗan adam ya ƙi yin abu da kunya ba. An fahimta? To da haka ba a ce Allah baya jin kunya, ba za a ce ba. Sai dai menene jin kunyar yake haifarwa? In kana jin kunyar yin abu, me zai faru? Dalilin kunyar sai ka ƙi. To sai ka fasarce Allah baya ƙin buga misali. Ba za ka ce Allah baya jin kunya ba, saboda kunya sifa ce ta ɗan adam, sifa ce mai farko da ƙarshe. To ana iya sifanta Allah da natijar, amma ba a sifanta Allah da dalilin da yake haifar da ƙiyawa ɗin. An fahimta? To shine inna Allah la yastahi, Allah tabaraka wa ta'ala baya ƙin buga an yadriba, ay la yastahi an yadriba masalan, Allah baya ƙin an yaj'ala masalan kenan, ya sanya misali. Shi masalan shine maf'ulun awwal. Ma a nan ya ce nakira mausufa bima ba'daha maf'ulun thani, a wani fassaran kenan. Masalan ma misali kowane iri, nakira mausufa bima ba'daha maf'ulun thani, ai ayya masalin kana, kowane irin misali ya kasance Allah baya kin buga shi. Ko kuma au za'ida li ta'kidil khissa fi ma ba'daha, a fa ma ba'daha al maf'ul thani. Ko kuma a nan ma ɗin nan ba mausufa bace, ma za'ida ce. Wato Allah baya kin buga misali duk ƙarancin shi, duk ƙarancin shi. Ba'udatan sai zama shine maf'ulun sani din. Masalan ba'udatan, Allah baya kin buga misali ko da misalin nan na sauro ne. Wa huwa sigarul buqqi, ko shine ƙananan sauro. Fama fawqaha, a nan fama fawqaha da abin da yake saman sauro, to ya danganta. Fama fawqaha, shin Allah baya kin buga misali da sauro dan kankanta shi balle abin da yafi sauro girma? Ko ku Allah baya kin ya buga misali da sauro duk yadda kake ganin kankanta shi, kai har ma abin da bai kai sauro girma ba Allah yana buga misali da shi. Fama fawqaha zai iya ɗauka. Fama fawqaha zai iya ɗaukar duka guda biyun. Allah baya kin ya buga misali da sauro duk kankanta sauro, balle abin da yafi sauro irin su kuda, irin su tautau, gizo-gizo. Ko kuma Allah baya kin buga misali da sauro, kana ganin sauro ƙarami ne ko wallahi abin da bai kai sauro ma Allah zai buga misali da shi. Shine abin da duka ayan fauka ha wannan kalman zai iya fasartawa. Ai akbar minha, ai fa ma fauka ai akbar minha, ai la yatruku bayanahu lima fihi min al-hikam. Allah ba zai ƙi yin bayanin wannan abun ya buga misali da shi ba saboda abin da Allah ya kunshe a cikin hikimomi. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ai fa amma alladhina amanu, to idan Allah ya buga misali mutane sukan kasu kashi biyu ne. Zai fara da kashin farko, su ne almu'minun, sai ce waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna, sai su yi sani annahu ai almasal, wannan misalin da Allah ya buga alhaqqu ai athabitul waqi'u mawqi'uhu, gaskiya ne tabbatacce da ya tabbata a mahallin shi, min rabbihim, kuma daga ubangiji ne, ba manzon Allah ne ya kirkira ya faɗa ba. Wannan shine kasan mu'minai kenan. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa yaquluna, sai kan suna ce ma za aradallahu bi hadha masala, mi Allah yake nufi da irin wannan abu a matsayin misali? Mi Allah yake nufi da wannan abun da ya ambata a matsayin misali? Anan masalan mansubun ne ala tamyiz, an yi masa nasba saboda tamyiz ne. Ai bi hadha mathal, mi yake nufi da wannan misalin? Wa ma a nan ma istifhamu inkari, istifhami ne na inkari. Ai ma za arada Allah, me Allah yake nufi da wannan? Suna mamaki, suna neman bayani, amma na ba su yadda ba, suna musun abin wai ba zai yi ba ne kawai, ba zai yi ba. Istifhamu inkari Kuma mubtada ne. Waza ai ma za ɗin wannan bi ma'ana allazi, ai mallazi arada Allahu bi hadhal mathali, ko allazi bisilatihi khabaruhu, ai arada Allahu, arada silatul mawsul ne, za ɗin nan allazi ce. Ai ayyu fa'idatin fi, shin wace fa'ida ake samu a cikin wannan misali? Me za a ƙaru da shi a misalin sauro? Kawai ka zo kana mana labarin sauro, me za mu amfana da shi a cikin labarin sauro? Qala Allah ta'ala, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa fi jawabihim a cikin ansa musu wannan tahaddi din ko wannan istifhamu inkarin din, cewa abin da za a amfana da shi kawai shine yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Allah tabaraka wa ta'ala ay yudillu yana batarwa bi hadhal mathali, da wannan misalin da ya buga, kathiran, da yawa daga mutane sukan riƙe wannan misalin ya zama dalilin batan su. Allah yakan batar da su ta dalilin wannan misalin. Ay yudillu bi hadhal masali kathiran anil haqqi li kufrihim bihi, da yawa za su bata daga barin gaskiya saboda za su kafirce wa misalin su yadda da shi. Wa yahdi bihi kathiran, sannan kuma da wannan misalin ne zai shiryar da mutane da yawa minal mu'minina, daga mu'minai, li tasdiqihim bihi, saboda gaskatawar da za su yi. To a nan akwai wani abu, maganganu da yawa ƙarƙashin wannan ayar, amma zan taƙaice su mafi muhimmanci. Abu na farko, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali, sai jama'a suka rabu gida biyu, ɗaya muminai, ɗaya kuma kafirai. Haka Allah ya ce wa ammal ladina kafaru fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha mathala. Kafirai. To waɗannan kafiran da Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan muminan, mu ɗaukar farko muminai, me ya ja musu suka zama muminai har ya zama da misalin ya shigar da su? Su sun tsaya kawai, ba dai Allah ne ya faɗa ba, mun yadda, ko ba komai mun yadda. Wa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, can da ya ce wa yahdi bihi kathiran, ay yahdi bihim kathiran min al-mu'minina litasdiqihim bihi. Me ya sanya shari'a ta same? Saboda da aka faɗa musu gaskatawa kawai suka yi. An gane wannan?
Na'am.
Su kuma kafirai sai suka ƙi gaskatawa, amma in ka lura akwai abin da ya sanya suka ƙi gaskatawa, shine hakkamul aqla, tahkimul aql, shi ya ja musu hankali suka sa. Dan haka shi lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, daman da ya halicci wuta ya halicci aljanna, sai ya sanya zai cika wuta. Me yake cewa? Walau shi na la'atina kullu nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Hakan kun la akwai wani abun izina a ƙarƙashin wannan ayar da ya ce da na so da na baiwa kowace rai shiryarta. Yanzu dan Allah, lumfashi a hannun wa Allah ya aje shi ake zuwa a amso in za a shaƙa? Ya bar shi tsakanin mu bayi da shi, ba wakilci har yanzu. To da Allah ya sanya cewa numfashi gashi ya kaddara kowa, yanzu akwai wani saboda kafirci da kafirci sai shi ya daina numfashi? Ba zai daina ba. To da Allah ya so sai ya sanya shiriya ta zama kamar numfashi, kowa sai ya shaka. Allah sai ce amma da na halicci wuta na ce ita ma sai na mata kaso, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, zan yi mata kaso. To ta yaya zan yi mata kaso in ji Allah? Sai ya zamana ya sanya waɗansu mutane su zo su zama wakilan shi. Mutum ne kake gani kaman kai, amma sai Allah ya bambanta shi da kai. Wai yanzu Allah ya halicce ka, Allah yake baka ci da sha, Allah yake arzuta ka, amma wai kuma shari'a ba za ta samu daga Allah zuwa gare ka ba da sai ya ta kanshi, sai Allah ya sanya wasu mutane wasuɗa. To duk kullu man hakama al-aqla yakfuru bil anbiya awwalan. Duk wanda zai sa hankali, ha to tunda Allah ya halicce ni da yana so in yi ni da shi mana, ba shi yake ban numfashi ba, ba shi ya halicce ni ba, bai sanya wakilcin kowa a tsakani ba, dan me a shirya kuma yanzu wani mutum ma kamar ni, dan unguwanmu, dan garinmu, kila ma na girme shi a shekaru, a ce wai dole sai na bi shi sannan in samu Allah, ni ban yadda ba. Asali cikin kafircewa.
To duk in Allah ya aje ka a wani kujera sai wani ya musanta wannan matsayin naka, to ya zama hasbu jahannam, ya zama hasbu jahannam. An gane wannan? To haka Allah yake, shi ya sanya duk wanda kaga ya tsira, imani da taslimi ne ya tsiratar da shi. Duk wanda ya kaga ya halaka, kafircewa da inkari ne ya halakar da shi. Shi ya sanya al'ummar musulmi ake so kowane lokaci gaba gaba gaba, duk lokacin da Allah ya ajiye wata martaba a kiyaye wannan martabar, kar a sa hankali cikin bin wannan martabar. Shi ya sanya Iblisu ya kafirce, kamar da za mu isko a gaba a karatun wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, za mu iske wannan karatun a gaba. To al'ummar musulmi dai abin da ke faruwa, wannan ayar tana nuna mana duk idan aka yi sa hankali cikin imani to za a samu raunin imani. Shi ya sanya a cikin ƙawa'i ko firak na musulunci al-mubtadi'a aka samu mu'tazila sun samu zamewa daga gaɓar imani a aƙida, saboda komai nasu sun hakkama aƙal, sun sanya hankali, tare da cewa shi hankalin yana da irin nashi a wajen taklifi, yana da irin nashi mauƙifin. Shi ya sanya ma har Allah tabaraka wa ta'ala ma baya kallafa wa rai sai in ta zama tana da sharaɗin hankali. Wa kullu taklifin bi shartil aqli ma'al bulugi bi damin aw hamli. To hankalin yana da nashi gaɓar, amma ba shi ake hakkamarwa ba, amma ana sanya shi gaba wani lokuta wajen gane wasu ma'anonin da za a iya ganewa a hankalce, inda kuma hankali ya taƙaita sai kawai a yi taslimi a wuce. To shine inda Allah ya taimake mu, mu aqidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a asha'ira, sai suka sanya tsakanin naqlu da aqlu suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Sai dai lokacin da aqali ya kasa riska kuma naƙali ya tabbatar, sai a ajiye hankalin, sai a ɗauki naƙalin a wuce. To wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Wannan dai maganganu da yawa ƙarƙashin wannan aya ɗin. Sai Allah ce wa ma dhillu bihi lil fasiqin. Ko da yake da kaji na ce wannan misalin yana Allah na ɓatar da wasu da wannan misalin, yana shiryar da wasu da wannan misalin, dama akwai wasu mutane azal sunan su fasikai a wurin Allah. To waɗannan waɗanda sunan su fasikai su ne Allah yake ɓatarwa da wannan misali. Ai wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin, ai la yudillu bi hadzal masali illa al-fasiqina, ai al-kharijina an ta'ati. Ba waɗanda Allah yake ɓatarwa da wannan misali sai waɗanda suka zama fasikai. Ma'ana shi ma'anan al-fasiqu shine al-kharij an ta'a. Duk mutumin da aka ce yayi sai ce ya kiya, ya zama fasiki kawai. Ba ma'anan kalman fasiki kaɗai da yadda Hausawa muke ɗauka ba cewa fasiki shine mai neman mata mazinaci. A'a, dukkan wanda yake qad kharaja an ta'ati Allah tabaraka wa ta'ala fa huwa fasiqun. To waɗannan alfasiquna ɗin, allazina yudillu Allahu bihim, yudilluhumullahu bihadha al-masl al-madhkuri, ga sufar su, su ne allazina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi. Sune allazina waɗanda suke, allazina a nan na'at ne na alfasiqun. Allazina yanquduna silatul mawsul ne, yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda suke warware alƙawalin Allah, ma ahidahu ilaihim, abin da Allah ya yi alƙawari zuwa gare su, fil kutubi, a cikin littattafansu, min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na daga cewa yayi alƙawari da su za su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk a littattafansu an rubuta wannan. To da annabin ya zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, sai suka kafirce. Kaga naqadu ahadallahi min ba'di mithaqihi kenan.
Na'am.
Ay min ba'di mithaqihi, bayan daura shi da ƙarfafa shi, ay tawkidihi alaihim, bayan tabbatar musu da shi. Al-mithaq ana cewa alƙawarin da aka yi rantsuwa akan shi, al'ahd kuma alƙawarin da bai rantsuwa akan shi ba. To yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, suna warware alƙawarin Allah bayan an yi rantsuwa. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan kuma daga sifan su su ne allazina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarnin a sadar, min al-imani bin nabiyyi, daga cikin abin da Allah ya umarni a sadar akwai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yanke wannan igiyar ta imani. Warrahim, gaskiya abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni a sadar akwai zumunta, wanda har Allah tabaraka wa ta'ala ya magana akan zumunta, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa Khalaqa minha zawjaha bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Anan malaman tafsiri suna cewa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Yadda ya kamata ku ji tsoron Allah, haka ya kamata ku ji tsoron zumunta, kar ku yanke ta. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami. A wata qira'a ko suna karantawa wajen tafsiri tasaaluna bihi wa bil arhami. Ku ji tsoron Allah da kuke magiya da shi, kuma ku ji tsoron zumuntar da ita ma kuna magiya da shi, kuna ce ka tuna zumuntar mu da ina so kai mani saboda zumunta. To kaga abin da Allah ya haɗa tsoron shi da tsoron shi a wuri ɗaya ya haɗa fi wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Kaga yayi adafin Allah, yayi adafin al arhama ala Allah. Wattaqullaha maf'ulun bihi, wal arhama ko wal arhama ataf ala ismil jalala ko. Kaga ashe zumunta wani abu ne mai girma. Saboda haka warrahim da Allah ya umarni a sada zumunta, suna yanke zumunta. Wa gairi dalik, da wani wannan. Wa an badalun min damir bihi, shine an din da yake cewa yanqudu wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. An ɗin nan badal ne na damirin bihi. Wa yusiduna fil ard, sannan suna banna a bayan ƙasa bil ma'asi, ta hanyar sabawa Allah, wa ta'wiqi anil iman, da kin yin imani. Ula'ika, sanu waɗannan fasikan can da suke da waɗannan sufofi, ai al-mawsufuna bima dhukira, waɗanda aka sifanta da abin da aka ambata, humul khasiruna, su ne tababbu. Me yasa suka zama tababbu? Limasirihim ila an-naril mu'abbadati alayhi, saboda komawan kasancewar makomansu shine wutar da aka sanya ta zama har abada a kansu. Ai duk wanda ya zama ya koma dan wuta, ai ya zama ya taɓe. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce kafa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Anan kaifa takfuruna ya ahla Makkah billah, ya ku mutanen Makka. To amma a nan ya zama dukkan kafiri ma da shi ake, duk wanda ya kafirce wa Allah to shi ma ya shiga wannan kira. Kaifa takfuruna billah, ta ya za ku kafirce da Allah, wa qad kuntum amwatan, qad ina ana sanya wajen fasara ne. Wa kuntum amwatan, ai wa qad kuntum amwatan, bayan ada kafin yanzu da kuka samu kanku cikin rayuwa, ai da matattu ne ku. Ya kuka kasance matattu? Ai nutfan fil aslab, kuna digon maniyi ne a cikin tsatso ko mahaifa. Kowa ya san maniyi abu ne marar rai. To duk ɗan adam ɗin da gani asalin shi kenan. Ashe duk rayayye asalin shi matacce, abin da ya mai da shi rayayye wannan mataccen ne. Fa ahyakum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da ku fil arhami, a cikin mahaifa, lokacin da wannan digon maniyin ya shiga mahaifa. 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi ruhu. Kaga sai yayi 43, wata 4 kenan, sannan ma ya zama yana da har shiga shi mahaifa, ba daga shiga shi ke zama mai rai ba, sai yayi 43 sannan ne sai ya zama thumma yursalu ilayhi almalaku. To shine summa yuhyikum fil arhami, afa ahyakum fil arham, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya ku a cikin mahaifa a wa duniya, sannan ya raya ku a duniya bi nafshir ruhi fikum, ta hanyar busa rai a cikin digon maniyyan ku dai kwana 43 ɗin nan a cikin mahaifa har kuka fito duniya kuna rayayyu. Wal istifham, a nan istifham ɗin nan na kaifa istifhami lil ta'ajjub, istifhami ne amma na abun mamaki, min kufrihim, na mamakin kafircin su, ma qiyami burhan, tare da tsayuwar hujja a kansu. Me tsayuwar hujja? Ai kallon kai halittanka kawai ya isa ya zama maka hujja a kanka. To shine ce Allah ya ce wannan ya kuke kafircewa, kaifa takfuruna billahi, ya kuke kafircewa Allah. Kaga a nan mu koma maganan baya, abin da suke faɗa, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa fama alladhina kafaru fa yaquluna fama alladhina amanu fa ya'lamuna anna al-haqqu min rabbihim amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Anan kamar yadda na faɗa, suna musuntar danganta gaskata manzon Allah ne. So a nan sai Allah ya ce kaifa takfuruna billah, tare da abin da suke musunta gaskiyar manzon Allah ne fa, amma sai Allah ce kaifa takfuruna billah. Ashe sai aka gane duk wanda yayi wa manzon Allah musu da inkari to ya zama kafiri kawai. Kaifa takfuruna billah, Ya kuke kafircewa Allah? Kuma wannan yana nuna cewa duk lokacin da wani ya jefi manzon Allah da wani abu na kaskanci, to Allah yake amsar faɗa tabaraka wa ta'ala. Kaifa takfuruna billahi wa qad kuntum wa kuntum amwatan fa ahyakum. A nan shine ce litta'ajjub min kufrihim ma qiyamil burhan aw litawbih, ko kuma haka yayi shi ne litawbih dan zargi, wato dan aibatawa. Thumma yumitukum, sannan Allah da ya raya ku daga mutuwa, wa kuntum amwatan fa ahyakum, da kuna matattu ya raya ku, bayan nan thumma yumitukum, sannan ya kashe ku. Ai inda intihai ajalikum, lokacin da ajalinku yazo Allah zai anshi rayukanku. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mauta allati lam tamut fi manamiha ko thumma yuhyikum, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala bayan mutuwan ku sai ya kuma sake raya ku. Shine bil ba'th, shine amatta nasnataini wa ahyayta nasnataini, ko ka raya mu, ka kashe mu sau biyu. Kashewa farko shine ta lokacin digon maniyyi, kashewa ta biyu shine lokacin mutuwa. Wa ahyayta nasnataini, rayawa biyu da kai mana, rayawa ta farko shine busa rai ga mataccen maniyyin nan, rayawa ta biyu shine tayarwa bayan an mutu an yi kabari. To shine, to zaka gansu a cikin wannan ayar ko, wa kuntum amwatan fa ahayakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un, sannan kuma ga baki ɗayan ku zuwa ga Allah ne za a mayar da ku, ay turadduna ba'd al-ba'th, za a mayar da ku zuwa ga Allah bayan an yi tashin alƙiyama. Wa yujazikum bi a'malikum, sai sakamta muku da ayyukanku. Jaza da jaza, jazahu, jazahu suna da ɗan bambanci. Wasu in ana furuq na luga suna kawo wannan, ko da yake wani lokaci wani yana hawa kan wani kawai. Jazahu akan abin da yayi na laifi, jazahu akan abin da yayi na kyautatawa. To fa yujazikum, to amma anan za a iya ɗaukar shi a duka guda biyu, zai muku sakayya duk abin da kuka yi na alkhairi da na sharri. To amma in ka lura kuma abin da zai ayyada waccan ma'anar, ai a nan ana magana akan kafirai ne. Dan haka yanzu abin da yake fayuja summa turadduna, summa ilayhi turja'una, turadduna ba'd al-ba'thi, turadduna ba'd al-ba'thi fayujazikum, kum damiri ne nawa na khitab. Su wane ne mukhatabuna a yanzu a wannan ayar? Kuffar. Kaga ashe fayujazikum har yanzu dai wannan din ya samu ta'yidin cewa eh lallai ana nufin sakamako na abin da mutum ya aikata na aikin sharri. Bi amalikum, tunda Musa ayyukansu gabaki ɗaya shine kafirci. Wa qala dalilan alal ba'thi lamma ankaruhu. To da ya faɗi ma cewa zai tashi kiyama, sai suka ce to, kafirai suka ce to abu ya ƙara girma kuma yanzu, abu ya ƙara girma kuma yanzu, bayan mun mutu mata da mu za a yi. To shine sai Allah ya faɗi wannan kuma dan ya zama dalili akan cewa za a tashe su din. Shine ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Yo ai tada ka bayan ka mutu abu mai sauƙi. Ka kalli wannan duniyar da kake rayuwa, me ka gani? Duk abin da ka gani khalaqa lakum, huwa allazi khalaqa ma fil ardi jami'an. Allah nan da ake ce zai tashe ku fa shine wanda ya halicci ma fil ardi jami'an, duk abin da ka gani a ban ƙasa. Kuma ka san halittar waɗannan abubuwan da a ce wahala ce ake sha wajen halitta. Dutsen zuma kaɗai to ya fi wahala halitta akan mutum dubu. Da wahala ake sha wajen halitta, tare da cewa shi Allah lamarin shi dai inna ma amruhu zara da shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Dan haka ba wani abu mai wahala ko mara wahala a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma da dai ana auna hankali sai a ce to ai wannan duniyar ai ta fi wahalan halitta akan ɗan adam ɗin da dama already akwai shi, gyara shi ne za a yi, tayar da shi ne za a yi bayan ya mutu. To shine kuma da ya halicci mafil ard jami'an sai ya sanya shi lakum, a gare ku, ma'ana ya hore muku shi dan ku amfana. Huwa allazi ja'ala lakum ma fil ardi ay al arda wa ma fiha, shine halicci abinda ƙasa da abinda ke cikin ta jami'an gaba ɗaya, litan tafi'u bihi. Lakum ɗin nan tana ɗaukar ma'ana guda biyu, cewa ya halitta muku ma fil ardi jami'an, duk abin da ke kan ƙasa dan ku amfana da shi.
To sai wani ya ce to ai ba dukkan abin da yake ban ƙasa ba ne yake amfana ɗan adam. Akwai abin da ƙila ma cutar ɗan adam yake a zahiri. To idan ma kaga wani abu da la tantafi'u bihi, rubbama ta'tabiru bihi li ta'rifa Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka al-intifa'u wal i'tibaru shine lamul ajaliyya din, ai li ajlikum, li ajli al-intifa'i wal i'tibari bima fil ardi, imma an tantafi'a bihi fi salahiyyatika ko fi maslahatika, wa imma an ta'tabira bihi fa ta'rifa rabbaka. An fahimta? Idan kenan duka ya zama li ajlika, imma al-intifa'u wa imma al-i'tibar. To shine lakum, ay ja'alaha lakum litantafi'u bihi wa ta'tabiru, dan ku amfana da shi kuma ku ɗau izina da shi. Sun mastawa ba'da khalqil ardi, sai Allah tabaraka wa ta'ala daidaita bayan ya halicci ƙasa, ai ƙasada, ai shine istawa din a nan, ƙasada ila sama'i, sai ya nufaci sama. Ma'ana a nan kawai abin da yake nuna maka ƙasa ɗin aka fara halitta sannan aka halicci sama. Fasawwahunna, ad-damir yarji'u ila samai li'annaha fi ma'na al-jam'i al-ayila ilayhi, ay sayyaraha kama fi ayatin ukhra faqadahunna. Anan fasawwahunna jam'i ne, damiri ne, hunna din damiri ne raji'un ila sama. An gane?
Na'am.
Shine ma'ana fasawwahunna, ai sai ya halicce su, ya sanya su sab'a samawatin, suka zama sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne akan komai, mujmalan wa mufassalan, ilimi na dunƙule da ilimi na filla filla na rarrabe, duka Allah ya sani. Afala ta'tabiruna, shin yanzu ba za ku yi izina ba? Annal qadira ala khalqi dhalika ibtida'an, wanda yake da iko akan halittar wannan halitta ta mafari, ba ta gyarawa ba, da akwai za a maida, a'a ta ƙirƙira. Wa huwa a'zamu minkum, tare da waɗannan ababen na duniya sun fi ku girma bi kathirin ko qadirun ala fi i'adatikum, ala i'adatikum, shin ba za ku yi izina ba cewa wanda ya wancan mai iko ne akan ya tashe ku bayan kun mutu? Mu karanta, bismillah, ci gaba.
Wa qala. Mun ja wannan.
Na mu kwana nan.
Mun ja.
An jawo wa qala rabbuka lil malaikati.
Na'am, to shine da na'am. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني. ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Masha Allah. To, alhamdulillah, nan Allah Tabaraka wa ta'ala na ce mana wa zukur ya Muhammad, ko wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu labari akan halittar Annabi Adam asalan.
Na'am.
Anan farko Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zukur ya Muhammad, ya Rasulullahi, ka ambata wa mutane wani labari da ya kamata su sani. Iz qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da Ubangijinka Allah ya faɗa wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa ni fa zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Mu kalli wannan gaɓar, ja'ilun fil ardi khalifa. Dan Allah akan kuma kan mu faɗi me malaman tafsiri suka fassara khalifa ɗin nan, ma'anan ja'ilun fil ardi khalifa. Wane ne halifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko? Khalifan shi na farko.
Na'am, Sayyidina Abubakar.
Alhamdulillah. Waye khalifan da ya bi bayan Sayyidina Abubakar ya zama khalifan khalifan manzon Allah?
Sayyidina Umar.
Dan Sayyidina Umar ba khalifan manzon Allah ba ne ka'ida ko? Saboda wannan ya tabbatar wa kanshi ko? Lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar aka yi masa mubaya'a, sai ake in aka zo a ce ya khalifata rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yi wafati aka naɗa, aka yi mubaya'a, aka yi bai'a wa Sayyidina Umar, ya sahabbai suka fara ce masa ya khalifata khalifati rasulillah, haka suke ce masa, ya khalifata khalifati rasulillah. Kaga ashe shi ba khalifata rasulillah ba ne, ya khalifata khalifati rasulillah. Sai cewa a'a yayi tsawo. To kuma bai yadda su ambace shi khalifatu rasulillah ba, dan shi ba khalifan manzon Allah ba ne, khalifan Abubakar ne, saboda girmamawan shi sai na Abubakar. To in suka ce masa khalifatu khalifati rasulillah yayi tsawo, shi ko bai yadda su ce masa khalifatu rasulillah ba, sai ce to yanzu ya za a yi? Sai cewa yi man antum, suka ce nahnul mu'minun. Wa man ana, suka ce anta amiruna, ce idan faqulu amirul mu'minin. To da haka Umar khalifan waye? Khalifan Abubakar ne. To Usmanu khalifan waye? Khalifan Umar ne. Abin da yasa nake son mu kalli wannan, shin sayyidina Abubakar ya zama khalifan manzon Allah tun manzon Allah yana qaidul hayati ko ku sai da wafati? Kaga sai da wafati. Sayyidina Umar ya zama halifan sayyidina Abubakar ne bayan sayyidina Abubakar ya wafati. Sai muka gane ashe khilafa a asalinta ana yin ta ne bayan wanda za a halifanta ya wuce. Haka ne? To yau ga Allah zai sa halifa shi ko yana nan. To da haka ashe izan duk lokacin da ake so a irin wannan khilafa ɗin ta Allah, kar ka ɗauke ta a abin da ƙwaƙwalwarka za ta sawwara maka. Wannan wata ma'ana ce daban wajen abin da kake zato. A nan ne da yawa mutane suke khalti, kuma mustalahat irin na sufaye da rumuz nasu ga suna a cikin Qur'ani. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan wani magana ne na zan iya cewa ishara ce ko menene dai irin rumuz ne na sufaye. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Dai idan ka ɗauke shi a zahirin shi ba zai ɗauku ba. Ya kaifa yakunu khalifa wallahu baqin? Kaifa yakunu adamu khalifatan an Allah tabaraka wa ta'ala ma anna Allah tabaraka wa ta'ala baqin? Alaysa kazalik? Aha. To amma kuma ka lura ta dukka ta Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala da zai yi magana akan Adamu kanshi, Ba akan kujerar ba. Adamun kanshi bai ce inni ja'ilun ba. Inni khaliqun basharan min tinin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qawluhu. Anan dake Adamu zai yi bashar, sai ce khaliqun basharan min tinin. Amma a can dake kujerar yake magana, martabar yake ishara zuwa gare ta, bai ce khaliqun ba, sai ce ja'ilun fil ardi khalifatan. Dan haka wannan Adamu daban, kaunuhu basharan, kuma khilafar daban, kaunuhu khalifatan. Izan al-khilafa ko al-khalafa martaba ce. Shi ya sanya lokacin da Allah zai magananta bai ce na halitta ba, saboda wannan basharu ɗin ba shine kujerar ba, dan ko ya wuce wani sai ya hau. Huwa khalifatun anillah. Dan haka ita wannan kujerar ja'ilun, kamar yadda yanzu za a ce Bola Ahmad Tinubu ko a ce shugaban ƙasa, abu daban-daban ne. Akwai wata rana zaka zo ka iske ba Bola Ahmad Tinubu, dan da bayan da wata 3 Buhari ake cewa, yau ba Buharin. Ko kuma a ce baya da shekara 10 Umar Musa ake cewa, yau babu Umar Musa, ba wai a kujerar ba, a duniyan ma duka. Amma a lokacin da ake cewa Umar Musa shugaban ƙasa, har yau akwai shugaban ƙasa bayan ba Umaru. Don haka wannan kujerar ce Allah yake ishara zuwa gare ta, ja'ilun fil ardi khalifatu. Ko ba Adamu wannan kujerar tana nan, khalifatullahi yana nan ila yawmil qiyamati. In annabi ya zo ya hauta, bayan nan a samu wani ya maye gurbin. Kuma wannan wanda yake zama khalifatullahi shine al-qutbul fardul jami'u. Kujera ce wadda in akwai annabi a zamanin annabi ya hau, sai ya zama shine annabi, shine manzo, shine kuɗubi a martabar, kuma shine wani a sunan shi, kamar a ce shine Adamu. In ya sauka ma wannan kujerar tana nan, in annabi ne a lokacin sai ya hau, misali sai a ce shi su. Bayan baya nan sai a samu wani wali nagartacce sai a sa shi. Dan me? Bari ka ji abinda malaman tafsiri suka faɗi menene matsayin wannan kujerar. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me suka ce? Khalifa ai yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha. Kaji dan Allah, yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha. Wannan khalifan zai zama halifa na wajen zartar da duk abin da yake hukunci na ne a ban ƙasa, to shi zai zartas. A lokacin da ake cewa qutubi yana tasrifi, sai mutane su ɗauka cewa an mayar da shi Allah, shi khalifatullahi ne. Lokacin da Allah ya sa khalifatan fil ardi, ja'alahu khalifatan litanfidhi ahkamillahi fil ard. An gane? Fi makhluqatillah. Shine khalifan da yake zartar da dukkan ba shine Allah ba fa. Ba shine Allah ba. Amma yau Allah ya sanya shi khalifatan fi tanfidhil ahkam fil makhluqati jami'iha. Ina fatan ana ganewa. Dan haka ashe lokacin da aka zo ana baka labarin kuɗi, waliyai suna baka labarin kuɗi da irin cewa kuɗi yana tasrifi, ba allantar da shi suka yi ba, a'a suna ishara zuwa ga waccan kujerar da Allah da ya tashi faɗin Annabi Adamu zai hauta bai ce khaliqun ba, dan ba bashariyar bace take magana wannan kujerar, muƙamin ne, ko babu shi wani sai ya hau. Shi yasa ce ja'ilun, kenan already kujerar akwai ta. Yau zai sa Adamu ne a matsayin khalifan da zai maye shi a kujerar. Kuma abin da zai nuna maka kafin Adamu ma akwai wannan khalafa din, shine inkarin da mala'iku suka yi. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, saboda an yi a baya ka dora wani khalifa kafin yanzu, amma ya aka kare? Kuma dan a faɗa maka ba masumai bane, masu hawa kujerar ba masumai bane. An samu wasu sun halifanci Allah, saro khulafa Allahi. Wannan maganar da mala'iku suka yi ishara zuwa ga cewa wannan martabar sun santa tun a baya, amma ya aka ɗora waɗansu waɗanda su kuma ba su kai mu ba, don a nuna maka martabar wannan da ake magana ba magana bace ta yawan ibada, ta yawan isma, zaɓe ne, zaɓe ne.
Don haka wani baki daga Senegal zai iya zuwa ya hauta, ga farare daga Madina ko Makka suna nan suna zaga ba yadda za su yi. Kamar yadda ga mala'iku nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun suna kallo. Aka ɗauko wannan Adamun da yau aka halicce shi kuma aka rakkaba masa abubuwa guda uku waɗanda suka gane daga wannan zai zama dole in shi bai yi ɓanna ba zuri'a shi sai sun yi. Abu uku sai kalla Allah ya rakkaba masa, ya sanya masa nafsu. Wannan nafsun sai aka sa mata halaye guda uku. Aka sa mata halatul ghadab, aka sa mata halatul shahawa, aka sa mata al'aqlu. Shi al'aqlu shi zai taimake ta ta zama daidai. Amma waɗannan guda biyun, annafsu yajruha ila al-ma'asiya, ila shahawat, wal ghadab yajruha ila safki dima'i. Ko shine dalilin da yasa suka ce man yufsidu fiha bil ma'asi wa yasfiku dima'a lima yufsidu fiha lima bihi min ash-shahwa allati tajruhu ila al-ma'asi, wal ma'asiyatu huwa fasadun fil ard, wal ma'asiyatu fasadun fil ard, alaysa kadhalik? To shi kuma halatul ghadab, idza thara al-ghadab yasfiku sahibuhu dama. Haka ne ka'idan fushi yakan jawo a zo da jini. To da suka gane sai suka ce to abin da yasa suka mai shaida da waɗannan, yana da ma'aikata guda uku ne, biyu sun haɗa kai ɓanna suke so a yi, ɗaya ne yake son a yi daidai, kai in ba a yi da gaske ba biyun nan sai sun yi galaba akan ɗaya, akan aqlu. Kawai nan da nan sai suka masa hukunci kawai, a taj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima'a, bayan wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Sai Allah ya ce ai wannan kujerar ita ba kujera bace ta zikiri kadai, ko ayyukan ku zikiri da ibada, ita kujerar akwai hikima a ciki, kujera ce ta ilimi. Shi yasa ya ce inni a'lamu, saboda tajallinta gaba ɗaya zai ta dawarani akan ilimi ne. Shi yasa da aka ɗora Adamu akan kujerar, ba shi ya sani ba, sanar da shi aka yi, wa allama Adama al-asma'a. Da ba a sanar da shi shi ma bai san komai ba. Haka ne? Alaysa kazalik? Da ba a sanar da shi bai san komai ba. An gane? To yanzu da aka ɗora shi kujerar me aka yi? Allama Adam al-asma'a fasara ka'abatan bihi Adamun nalal khilafata ka'abatan lahu sajadal amlaku fil khuldi issakan. An gane wannan maganar Shehu radiyallahu anhu? Nalal khilafata fasara ka'abatan, saboda fasjudu li Adama, ai fasjudu ilaihi ne, fasjudu ilaihi ne, ba shi za su yi wa sujada ba, shi za su kalla su yi sujada, kama annana nahnu nasjudu ila al-ka'aba wa la nasjudu lil ka'abati. Har yanzu a musulunci akwai sujada ga wani Allah, sai dai as-sujudu ilaiha ne la sujudu laha, dan la nasjudu illa lillah, walakin nasjudu ila al-ka'aba kaunu qiblatan. Ko lokaci irin wannan karatun yana ɗan min daɗi, amma ina tsoron naza'a ta hali. To amma dai in an fahimci wannan zai haska wa mutane abu da yawa. Don haka dole kuɗubi daga radda Allah ya ɗora shi akan wannan kujerar sai ya sanar da shi ilimai dukkansu, dukkansu, ko da bai san komai ba. Ba wata zarra fil wujud allati la ya'lamuha al-qutub, li'annahu khalifatullahi tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Kama anna Adama lamma sara khalifatan lillahi allamahu Allahu al-asma'a kullaha, ma min dharratin min dharrati al-wujudi illa wa allamaha Allahu Adam. Hadha ismuhu kaza wa yaf'al wa khuliqa li ajli kaza wa kaza. Haka zarra Allah bai rage sai da sanar da Adamu. Kuma ina ƙara tuna mana Adamun la li kaunihi basharan wajada zalika, bal li kaunihi khalifata, wa hadhihi al-khilafa mustamirra ila yawm al-qiyamah. Shi ya sanya da an sha kwana sai a ji Allah ya sake kawo wani ya ambata masa kalmar, dan a san har yanzu kujera tana existing. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ba ka ce ba?
Na'am.
Khalifa. Dan a gaya maka har yanzu kujera tana existing, ba daga wucewar Adamu shikenan an gama khilafa, tana existing har yanzu.
To kamar yadda bata katse ba daga zamanin Annabi Adamu zuwa kan Annabi Dawuda, la tanqati'u ila yawmil qiyamah. Ma min yawmin min al-ayyami ila yawmil qiyamati illa wa fiha al-khilafatu an Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sahibu hadhihi al-khilafa huwa al-musamma bil mustalah as-sufi al-qutb. Duk haukan da mutane zaka ji suna ta yi ana cewa yan ɗariƙa ko sufaye suna bautan kuɗubi, suna ce kuɗubi shine Allah, kuɗubi shi yake tasarifi a kauni, gashi khalifatan fi tanfizil ahkam fiha. To wannan dai akwai maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan ayar waɗanda lokaci ba zai ba da dama mai magana a kansu ba. Suka ce iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa yakhlufuni fi tanfidhi ahkami fiha wa huwa Adamu a nan, wa huwa Adamu a lokacin.
Na'am.
Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha bil ma'asi, ya Ubangiji yanzu ka ɗauki wani ka bashi wannan kujerar ta halifanci, kuma wanda ƙila zai iya yin sabo akan wannan kujerar, shi ya sanya dan kuma kar ka ga kuɗubi yayi wani aiki na sabo sai ka ce ya faɗo. To ai halifan farko ma abin da dutin shi da farko da aka fara faɗa shi ne yayi laifi. Da ga ma kuma laifin bai sauke shi da kujerar ba. Ma kaunihi fa asa Adamu rabbahu fa gawa, har yanzu sun mastabahu rabbuhu fa taba alaihi wa hada, ya kuma sake bai da cikin kujerar. Izan in Allah ya riga ya ayyana ka akan wannan, to ka riga ka hau ne. Ba wani abu da zai sauke ka, ko da a zahiri ya kamata a sauke ka, saboda ai abin da Annabi Adamu yayi sai dai a yi masa punishment wani abu daban, amma dai wannan khilafa tana nan. Saɓon ba zai canza shi da komai ba. Gashi dai khalifan da aka fara sawa a jinsin mu banu Adam, ga abin da ya faru da shi ba a daɗe ba, fa asa Adamu rabbahu, kuma sai da aka gaya masa tafasil ɗin ayyukan duk gaba ɗaya, kar ka yi kaza, wala taqraba hazihi shajarata, amma mene ba komai yayin kuma bai sauke shi, sun mashtabahu rabbuhu fataba alaihi wa. To shine suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, sannan ya zubar da jini, ay yufsidu fiha lima fihi min ash-shahwa wa yasfiku dima'a lima fihi min al-ghadbi, ay yuriquha bil qatl, zai riƙa zubar da jina ne ta hanyar kisa, kama fa'ala banul janni. Kaji halifofin na farko ko? Su aka fara sanyawa, shi ya sanya kuma kaji aka raukalla da Allah ya tashi halittan farko, halifofi na farko su ne aljannu banul jan, halifofi na biyu suwa mu, har gobe har jibi ila yawmul qiyamati sai zaune mu kaɗai ne mukallafai, mu da aljannu, saboda mu kaɗai muka taɓa halifancin Allah. Saboda ai kafin nan inna aradna al-amanati ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahulan. Dan mi ya zama zaluman? Ala rabbana zalamna anfusana, zalamna anfusana innahu kana zaluman jahulan, bai sani ba sai da aka sanar da shi, wa allama adam al asma'a kullaha. Rashin sani. Allah sauƙi. To shi ya sanya sai muka zo mu ne banul jan da banu adam, sai muka zo mukallafun, saboda mu kaɗai muka taɓa halifata Allah. Wa kanu fiha, da sun kasance su ne a ban ƙasa, falamma afsadu la, yayin da suka yi barna, arsalallahu alaihimul mala'ikata, sai Allah tabaraka wa ta'ala aiko musu mala'iku, fadaraduhum ilal jazair wal jibali, sai suka kora su, suka nesa ta su daga ban ƙasa ilal jazairi. Malam Sadiq, me ka fahimta da ilal jazairi? Algeria aka kai su? Algeria aka kai su? Ba ita ce yanzu ake cewa Jazair ba? Kaga wato kila wani kila mubtadi'i ne a larabci, ya dan fara larabcin shi, ya dan fara gaggana abubuwa, kawai sai ya je sai ya ɗauko littafai fara karanta ba gaban malami, da ya zo nan ilal Jazair sai tuna aya karatun shi da ya san Jazair wata ƙasa ce, sai ce yanzu Algeria ashe daman can ne aka kora aljannu. Jazair ana nufin tsibirai inda ruwa yayi ihada.
Shi ya sanya ko Jaziratul Arab da ake cewa Jaziratul Arab, ka san dalilin ambatan jazira? Ai saboda a haɗa bihal ma'u min kulli janibin. Sai dai masu tahdidi suka ce a'a, jazirar Laraba shibhu jazira ake cewa, ba jazira ba ce, ba ta zama jazira 100% ba, shibhu jazira ce, saboda akwai inda boda ta ba ruwa ba ne. Amma a ka'ida duk abin da ruwa ya sa shi tsakiya, ma a hata bihil ma'u min kulli janibin, to shi ake cewa jazira. To Aljazair shine da Hausa muke cewa tsibiri ai ko? To Aljazair tsibirai, sai Allah ya kora su zuwa tsibirai wal jibal da duwar wasu, sai mai da su rayuwa a can, sai aka bar mana ƙasar mu kuma aka ce to mu zo mu ci gaba da khalifanci. Abin da ya sanya sirri mafi girma da ya sa Allah ya kore su daga khilafa din, ya kawo banu Adam. Ba dan mu banu Adam ba za mu yi ɓannar da ta fita su ba ne, saboda a suran mu aka halicci Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma daman shine awwalu barizit tajalliyati. Inna bainal wujudi wal mawjudi harfu mimin bihi madarul wujudi wal mimu huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al wujudu, al wujudu, ana ta maganganu akan al wujudu, wahdatul wujudi, wahdatul wujudi, wahdatul wujudi. Za mu zo mu yi karatu akan shi dan kwanukan nan, in za mu yi raddi wa Sani Rijiyar Lemo ɗin nan, za mu yi magana akan wahdatul wujudi. Kila za a yi maganar da za ta warkar da zukatan mutane sosai da ake kawo wa Qur'ani akan wahdatul wujud. To shine aka kora su zuwa ilal jazair wal jibal. Wa nahnu nusabbihu ay mutalabbisina bihamdika, yayin da mu kuma ya Ubangiji in ma cancantar halifancin ne, tunda an gwada wasu an ga mabannata ne, mu kuma ba mabanna, aikin mu koyaushe nusabbihu bihamdika, muna tsarkake, muna tasbihi, muna haɗa shi da gode maka. Ai naqulu subhanallahi wa bihamdihi wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka amma la yaliqu bika, daga dukkan abin da bai cancanta a liƙa maka ba ya Ubangiji. Fallamu za'ida, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Wace lam ce za'ida a nan da ya ce wallamu za'ida? Wace ce lamu allamu za'ida din a cikin nan? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka.
Wajen laka ɗin.
Yawwa, saboda kawai nuqaddisuka ne. To sai aka sa lamun din ta zama ja'iza.
Na'am.
Wal jumlatu hal, ai fa nahnu ahaqqu bil istikhlaf, shine kawai abin da suke son su ce Allah kenan, mu muka fi cancanta da a sanya halifanci. Qala ta'ala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, inni a'lamu ma la ta'lamun. Daga nan sai aka gane bara'atul istihlal, babban matsayin wanda zai yi halifanci akan kujerar nan da ilimi ake halifanci akan ta. Shi yasa duk wanda ya hau sai an sanar da shi komai, ba za a bar wata zarra min zarratil wujudi ba illa wa qad alimaha, li'annahu la yasluhu an yakuna khalifatan wa fi itari mamlakatihi shay'un la ya'rifu. Ba zai yi ba. A idarin inda kake halifancin akwai wani abu da baka san shi ba. Kaifa takunu khalifatan lahu an rabbihi wa anta la ta'rifu wa la ta'lamu? La budda an yu'allimaka Allah tabaaraka wa ta'ala al-asma'a kullaha. Al-asma' ɗin nan an gama da komai fa, saboda kullu mawjudin lahu ism, la da'iya li zikr al-af'al. Dan kowane aiki zaka iske aikin sai da ya zama suna sannan ya zama aiki. Na tafi, zahaba ya tafi, qabla wujudi alfi'ili wujidal ismu az-zihabu. Zahaba daga zihabu ne, shi ya sanya ma zaka ga masdari yana zuwa akan suna ne, ba fi'ili ba ne, haka ne? To kowane aiki ko za ga ya samo masa masdari. Qala yaqulu qawlan, daraba yadribu darban, darban da ji ka san ismi ne. To duk suna da an maida masa masdari ka san ya zama ismi. To ashe duk aiki kai, ashe duk wani aiki sai ya koma wa suna. Ko da yake kar mu shiga wani wannan inni a'lamu, to shine bara'atul istilal din, sai ce inni a'lamu, sai amfani da kalmar ilimi Inni a'lamu, ni na san ma la ta'lamuna, abin da baka sani ba, min al maslahati, cikin maslaha, fi istikhlafi Adam, cikin halifantar da Annabi Adamu, wa anna zurriyatahu fihim al muti'u wal 'asi. Na kuma san cewa lalle a zuriyar shi akwai mai bin Allah, akwai mai sabawa Allah. Fa yazharu al adlu bainahum, to wannan shine zai zama kuma mazharin adalci ya bayyana. Ka san daman tasattara fil albasi wal kaunu kulluhu mazahiru albasin li hadha al mukhassas. Ita kaunu mazhari ne, dukkan ma'aikatan halitta mazhari ne na samuwan Allah. Sai aka ce Allah khaliqu ne, haka ne?
Na'am.
Kaifa yakunu khaliqan biduni makhluqat? An fahimta? Mazharin ismul khaliqi shine mu ababen halitta. Da ya zama al-khaliqu, to wannan sunan na al-khaliqu ba zai zuhuri ba sai an samar da al-makhluqu. An gane?
Na'am.
Sai ismul khaliqi yayi tajalli. Idan aka ce ar-raziqu, wannan sunan ba zai yi zuhuri ba sai an samu al-marzuqu. In aka ce al-ghafiru, wannan sunan ba zai yi zuhuri ba sai an samu al-asi, al-mudhnibu. In aka ce al-afu, wannan sunan ba zai zuhuri ba sai in an samu al-mukhti'u. An gane? To ashe dukkan waɗannan mazahir ne, duk waɗannan ababen halittar mazahir ne. Hatta al-kafiru, saboda mazahari ne na al-muntaqimu, ba za a sunan al-muntaqi ba zai zuhuri ba sai an samu wanda za a intiqami. Sunan nan kafiran.
Na'am.
To da sauransu dai haka. To saboda haka shine fa yazharul adlu bainahum, wannan zai sanya mazharin adlu na al'adilu sai yayi zuhuri. Faqalu, sai suka ce wannan bayan da Allah ya faɗa musu cewa to zan halicce shi, zan sanya shi zama halitta ba khalifa na a bayan ƙasa. Bai ce inni khaliqun fil ardi khalifa ba, sai ce inni ja'ilun, kamar yadda dai ne bayani a baya. To da ai musu wannan bayanin sai suka ce lan ya khaluqa rabb lam ya khaluqa rabbuna, Ubangijinmu ba zai halicci khalqan wani abin halitta akrama alaihi minna, wanda ya fi mu daraja a wurin shi, wala a'lama, kuma ba zai halicci wani abu da ya fi mu sanin shi ba, lisabaqina lahu, saboda ai duk abin da za a halittan ya zo bayan mu ne, mun riga shi. Saboda haka wanda ya riga ka ai dole zai san wani abu da baka sani ba, zai samu fada a wurin mai gidan kafin zuwanka. Wa ru'yatina ma lam yarahu, da kuma aikan ya zo ya ga abin da ya gani, ai mu mun ga abubuwa da yawa tun kafin zuwan shi. Fa khalaqa Allahu ta'ala Adama min adimil ard, sai Allah Tabaraka wa ta'ala halicci Annabi Adamu daga fuskar ƙasa, ai wajhiha, bi an qabada minha qabdatan min jami'i alwaniha. Kuma kaga a nan, to shikenan da ban so in yi ta, amma dai duk da abin da nake son faɗa in ce da kaga bi an qabada minha qabdatan, cewa Allah yayi damƙa daga ƙasa ɗin, wata damƙa min jami'i alwaniha, dukkan launukanta. Amma ka san a haƙiƙa ba Allah ba ne yayi, a zahiri ba Allah ba ne yayi damƙa, mala'iku ya aika.
Na'am.
Jibril ya fara aika ɗebo masa ƙasar, da ya je ta yi masa magiya ya baro ta ya dawo, sai Allah ya aika Mika'il, ta yi masa magiya ya baro ta ya dawo, sai Allah ya aika Azra'il. Yana nan a cikin tafsirin Qurtubi da sauran littattafai. Ya ce da ta yi masa magiya sai ce to ko da yake dai kin yi magiya, to amma dai in cika umarnin Allah ya fi in cika umarninki. Sai ya ɗauka. Kaga a nan mala'iku ne suka yi, amma sai aka mai da aikin zuwa ga Allah. To wannan shine ake cewa shari'a da haƙiƙa. Shari'a da haƙiƙa. A zahiri mala'iku suka yi, kuma Qur'ani ya tabbatar da irin wannan. A qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, yatawaffakum malakul maut, ko? A wani wuri ce Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha. Tawaffa tawaffa, Allahu ya tawaffa, yatawaffakum malakul mauti. Aiki ɗaya ne. A can sai Allah ya danganta shi ga wanda ya yi mubasharan aikin, shine mala'ika Azra'il. A nan sai Allah ya danganta shi ga wanda shine haƙiƙar fa'ilin.
Shine Allah. To shine, to a nan ma gashi. Wa ujinat bil miyahi, sai aka dama wannan ƙasar da ruwaye al mukhtalifa, waɗanda suke su ma masu launi, masu sassaɓa wa juna a cikin launi da a cikin ɗanɗano. Ƙasar launinta ya saɓa, shi yasa sifofinmu suke saɓawa. Ruwan da aka caccakuɗa ƙasar da shi ya saɓa a ɗanɗano, shi ya sanya ɗabi'unmu suke saɓawa. Wasawahu, Allah ya daidaita shi, wa nafakha fihi ruha, ya busa masa rai, fasara haiwanan hassasan, sai zamana wani abu mai rai wanda yake iya ji ya gani da wannan hawas ɗin nashi, ba da an kana jamadan, bayan da ya kasance daskararre. Da Allah mu tsaya iya nan.
To.
Mu tsaya iya nan.
Alhamdulillah.
Akwai maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan ɗin da nake son shigowa saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Insha Allah. Da sati mai zuwa in Allah ya raya mu ya ba mu iko, sai mu ɗora a kai. Ina jin daɗin karatun nan ƙwarai da gaske, saboda yana fitar mana da abubuwa sosai. Alhamdulillah. Ban sani ba ko da tambaya. Ba tambaya ko?
Na'am.
Alhamdulillah. Fatiha da salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد. فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. الحمد لله.
Alhamdulillah.